Akan Gaskiyata, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa inda Mama za ta ijiye waɗannan 'yan gayu ta yi, su kau su Mom babu ruwansu. Tabarmar da ke a falon suka zazzauna. Raudat ce dai ke ta kuka saboda zafi bata saba ba. Mahir da ke ta faman jijjiga ta akan ta yi shiru ya ce, "Wai me ke damun Raudat ne? Duk ta ruɗe wallahi." Mom ta miƙa hannu ta karɓe ta, cikin Hausarta da bata gama iyawa ba sosai ta ce, "Maybe zafi ne." Ta fara ƙoƙarin cire ma yarinyar riga. Mafeci Mama ta miƙo don a yi ma Raudat fifita. Dad ya karɓa yana fifita Raudat da ta fara rage kukan tana sauke ajiyar zuciya a jikin Mom. Kai ka ce wata babba ce. Sai da ta tsagaita da kukan sannan Mom ta miƙa ma ya Naufal da ke kusa da ita. Naufal miƙa ma Mira ta ba ta abincinta ya yi. Karɓar ta ya yi tare da sumbatar goshinta. "My dear ma, sorry kin ji? Zafi ne kawai ya yi miki yawa na sani." Ya miƙa ta wajen Mira da gaba ɗaya hankalinta na a kan mamanta. Sai da ma ya zungure ta sannan ta juyo tana kallon su, shi da ɗiyar tasa. Da ido ya yi mata nuni yunwa. Bata ce komai ba ta karɓe ta ta ɗora a cinya. Mama dai tana kallon ikon Allah, da al'ajabin abin da ke shirin faruwa. Wai Mira da ɗiya? Bata ƙara gasgatawa ba sai da ta ga ta fara shayar da yarinyar sannan. Dad da tun ɗazu yake kallon Mama a sace, ya dai daure ya ce, "Ni kam baiwar Allah, na tambaye ki mana." Mama ta ce, "Ina sauraron ka Alhaji." Dad ya gyara zamansa yayin da duk idon yaran ke a kansa don mamakin furucinsa ga Maman Mira. Ya nisa sannan ya ce, "Kama kike min da wata a Sokoto mai suna Zainabu, 'yar Dije." Mama da idonta ya cika da hawaye ta ce, "Tabbas, ita ce, kuma tun da ka shigo nake maka kallon sani. Sai dai ba ni da tabbas a kan ko Yahaya ne ƙanin Malam Abdulmajidu?" ‘Yar zabura Dad ya yi, bakinsa har rawa yake yi ya ce, "Tabbas shi ne. Abu, kina nufin da gaske ke ce? Ina ɗan uwana Abu? Kar dai ki ce Amira jinina ce. Kar ki ce min har yanzu ba ki canza ba Zainabu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dad ya shiga ambata yana hawaye. To fa, falo ya yi tsit ana kallon ikon Allah. Mama da Dad duk kuka suke yi, wanda babu wanda ya san ma'anarsa cikinsu, shi da ya Naufal. Tunda suka zo gidan Gwaggo Bintu ba ta da lafiya. Wannan ya saka matan gidan babu wanda ya san da zuwanta gidan. Sun san dai Zuwaira ta zo. Ita kam dama babu matar da take gaidawa a gidan. Sai ma ta zo ta gama zamanta, bai fi ta haɗu da su Anty Mami sau uku ba, shi ma sai idan Tata ta fiddo ta daga ɓangarensu, amma ba da nufin gaida matan gidan ba. To yanzu ma girma ya ƙaru, ga daraja. Saboda dawowar Mama ta yi alƙawarin ta daina shiga ɓangaren kowaccensu. Iya Hama ce ta kai ma Mama gulmar dawowar Gwaggo Bintu gidan, har da halin da take ciki. Anty Mami akwai tausayi. Wannan ya saka hankalinta tashi ta nufi ɓangaren masu aikin. Ta duba Gwaggo Bintu. Ganin halin da take ciki ya saka ta kiran Hafiz ya yi driving nasu zuwa asibiti, ita ma tana nan tahowa za ta gama wani aiki. Hafiz ya ɗauki Iya Hama da Gwaggo Bintu da ke kishingiɗe cikin halin rashin lafiya ya tafi. Komai shi ya yi ta ƙoƙari aka yi mata, har aka ba su gado. Sai a sannan Anty Mami ta ƙaraso ita da ya Zunnurain da ya kawo ta. Da taimakonsu aka kammala komai, Gwaggo Bintu ta fara samun kulawa. Sai da suka yi kuka mai isarsu, sannan falon ya yi tsit. Dad ya ce, "Abu, me ya dawo da ku Kaduna? Ni dai na san har na bar ƙasar nan kuna Sokoto." Hawaye Mama ta share cikin nadamar abin da ta aikata ta ce, "Yahaya ka gafarce ni. Tabbas ni azzaluma ce, kuma na cutar da kai, kai da ɗan uwanka." Ta bi su Naufal da kallo tana hawaye. Ta ce, "Bara na ba ku labarin wace ce Zainabu 'yar Dije." Tuna baya. Kamar yadda asalin 'yan Sokoto ne, amma a ƙaramar hukumar Gwadabawa. Ni ba ma cikin Gwadabawa nake ba.
Ina, akwai wani ƙauye ne a gaba. Tallar kayan koli ke kawo ni cikin Gwadabawa. A ƙauyenmu babu wanda bai san Zainabu 'yar Dije ba. Tun ina ƙaramata ba na jin magana, don ko a gidanmu babu wanda ya isa ya sa ni na yi. Babata Dije ba ta yarda ko harara an yi a gidan nan ba. Kasancewar ni kaɗai ta haifa a duniya. Tallan kayan koli da nake zagayawa ƙauyuka da cikin Gwadabawa ya saka idanuna suka ƙara buɗewa. Ko kaɗan ban san bari ba. A yawon tallata na haɗu da Abdulmajidu. Soyayya kuma ta ƙullu a tsakaninmu. Har aka yi aurena da Abdulmajid, danginsa ba sa son auren, musamman ma Yahaya, don ya san ni sosai. Idan na kawo talla har majalisarsu nake zuwa. Wannan ƙiyayya da Yahaya ya nuna min, ya saka ni tsanarsa. Ko kaɗan ba na raga masa bayan na auri yayansa. Kullum babu abin da nake yi sai haɗa su faɗa. Sai dai Abdulmajidu ba ya kulawa. Hakan yana ƙona min rai, don a ganina Abdulmajidu ya fi son ƙaninsa da ni. Sai da muka yi shekaru 10 ban samu haihuwa ba. Zuwa sannan Yahaya ya yi aure, har ma matarsa ta yi ɓari. Ɓarin da ta yi ya tada hankalina. Ga shi ta fi ni samun jin daɗi a wajen miji. Hasali ma arzikinsu muke ci. Wata ranar Talata muka tashi da alhinin rasuwar mahaifiyar su Yahaya. Sosai Yahaya ya yi rawar gani a kan hidimar rasuwar nan ta mahaifiyarsu. Yabon da aka yi ta yi ma Yahaya a wajen rasuwar ya ɓata raina. Don haka na ƙullace shi a zuciyata. Shiryawa na yi na je ƙauyenmu. Na faɗa ma tsohuwata komai. Ita ta ba ni shawarar abin da ya kamata na yi. Yahaya ya bar gidan. Shawararta kam ta yi tasiri. Don ina dawowa washegari na kira Yahaya ɗakina, a kan za mu yi magana. Lokacin Abdulmajidu ba ya gida. Sai da ya shigo ɗakina da sallama, ina laɓe a bayan labule ni kam. Ya yi ta sallama na ƙi na amsa mishi. Sai ya nemi guri ya zauna. Don a zatonsa ina banɗaki ne. Ina nan a laɓe ban fito ba. Sai da na ji motsin dawowar Abdulmajid. Wuf na fito na tsala ihu. Ina kiran kwarto, kwarto. Kankace mi gida ya cika da jama'a. Yahaya duk ya ruɗe. Mutane kuma sai tsinarsa suke yi. Babansa har da kuka da matarsa. A wannan karon kam Abdulmajidu ya yarda. Yahaya ya zo kwartanci ɗakina. Sannan ya haddasa faɗa sosai a tsakaninsu. Ko kaɗan Abdulmajidu ya ƙi sauraron Yahaya. Ga shi ina ƙara kunna musu wuta daga gefe. Matar Yahaya kuwa ta koma gida ta ce ba za ta iya kallon wannan abin kunya ba. Daga baya ma sai iyayenta suka nemi ya sake ta. Gwadabawa ta yi ma Yahaya zafi. Babansu da 'ya'yansu suna fushi da shi. Ga matarsa an raba su. Wannan ya sa ya shirya ba tare da sanin kowa ba ya bar garin. Wayyo, hakan ya min daɗi. Daga nan duniya ta zama sabuwa a gare ni. Shekarun Yahaya kusan 3 da barin gida muka ji labarin wai wani Alhaji ya tafi da shi ƙasar waje. Sai da na ji babu daɗi, don ba na son na ga Yahaya ya ci gaba a rayuwarsa. A lokacin kuma gaskiya ta fito. Mahaifin su Yahaya ya san gaskiyar magana a kan tuggu na shirya ma Yahayan. Abin ya ɓata ransa, har ya kwanta ciwon da ya zama ajalinsa. Tun daga rasuwar Baba muka fara fuskantar matsaloli a ƙauyenmu. Sai zagina ake yi. Shi ma kansa Abdulmajidu bai tsira ba. A haka Allah ya ba mu ciki a lokacin. Mun yi murna sosai kuwa. Na haihu. Da kwanaki 9, babata Dije ta rasu. Na shiga tashin hankali sosai. Dama ita ce mai ƙarfafa min gwiwa. Ai kam rasuwarta, garin Gwadabawa ya gagare mu zama. Dole muka ɗauko ɗiyarmu Suwaiba muka gudo sai nan Kaduna. Kaf ta kwashe labarin zamansu na Kaduna ta ba ma su Dad labari, har da barin Amira ƙasar, da bala'in da ta shiga bayan tafiyar Amira. Yanzu ma ba su san inda Suwaiba take ba. Ɗahira kuwa ta zama 'yar shaye-shaye. Ƙannen Amira biyu kam tuni suka koma Sokoto. Ita kuma ta yi ta ciwo, da ƙyar ta samu maƙwabcinsu ya taimaka mata zuwa asibiti. Shi ne aka ce tana da ciwon siga.
Ana saka min dokoki a kan abin da zan rinƙa ci amma na ƙi bin doka, saboda lokacin duniya na kai min. Akwai kuɗi a hannuna, shekarata 2 kenan wani maruru ya fito min ya yi ruwa an matse, amma sai ya ƙara wani ruwan, aka matse, ya ƙara yi, haka dai ya yi ta girma har ya zame min gyambo a ƙafa. Ganin ƙafata za ta ruɓe na haɗa dukkan ƙadarar da na siya da kuɗin tafiyar Amira na saida. Shi ne maƙwabcin nan nawa mutumin kirki ya sake kai ni asibiti aka guntule ƙafar, don sun ce za ta harbi dukkan jikina. Ƙarshen magana ta faɗi tare da rushewa da kuka. Labarin ya girgiza su Naufal. Mom kanta da ba wani jin Hausar take ba sosai, sai da ta yi kuka da mamakin wannan murɗaɗɗiyar rayuwa. Shi ma Dad ya ba ta labarin ci gaban da ya samu tun daga barinsa gida har zuwansa Turai, da karatun da ya yi. Ya nuna mata matarsa da duk 'ya'yansa, har da haɗuwar Naufal da Mira, da ma auren da ke tsakanin Naufal da Mira. Har da kyautar Raudat da Allah ya ba su. Mama ta ƙara fashewa da kuka da jinjina girman mulkin Allah, tana neman gafarar Amira tana kuka, da nadamar abin da ta aikata ma gudan jinin nata da kanta. Ya Naufal ya ce, "Ni fa na yi mamakin irin wannan ƙauna da ke tsakaninmu da Mira. Ashe dai jini na ce ban sani ba? Allah mai alkhairi kenan. Majiɓincin al'amuran da ke ɓoye." Mama kamar za ta cinye Raudat don so. Ita ce jikarta da ta fara gani a duniya. To, cikin 'ya'yan nata ma wa ke da niyyar aure? Suwaiba ma ta kai shekaru 3 rabonta da gidan. Ɗahira kam sai dai addu'a. Hotel suka koma suka kwana, aka bar Mira nan su sha hira yaushe gamo da mahaifiyarta. Amma ina, Raudat kuka ta kwana yi, zafi ya ishe ta ga sauro, abin da bata saba ba. Dole washegari ya Naufal ya nemo janareto da AC aka saka musu. A daddafe suka yi kwana 3. Washegari kuma suka rankaya Kano da nufin idan sun dawo daga raka Aisha, sun san yadda za su yi da Mama don bai kamata a bar ta a nan ba. Kano ta Dabo tumbin giwa. Tunda aka ce sun shigo Kano farin cikin Aisha ya bayyana. Babu abin da kake gani tare da ita sai farin ciki tsantsa. Ita kam tsaf ta gane gidansu. Duk da canje-canjen da aka samu kuwa, gidan ma gaba ɗaya ya canza mata, don ya sha sabon fenti, sai ɗaukar ido yake yi. 'Yan unguwa kam sai kallon zuƙa-zuƙan motoci suke yi, har da su kansu masu motocin, ko kaɗan babu wanda ya gane Aisha. To ya ma za a yi ka ɗauka Aisha Bahaushiya ce? Balle ta ƙara girma da kyau, kai ka ce irin baƙaƙen Amurkawan nan ne? Ita kam da yawansu ta shaida su, sai dai duk ta manta sunansu. Murmushi take zubawa abinta, da kanta ta yi musu jagora zuwa cikin gidan. Tunda suka yi sallama ta fara kiran Mama da Umma. Fadila da ke ta faman jijjigar Umma Hani tana kuka, ta leƙo don mamakin kiran da ake ƙwala ma iyayen nata. Tsam ta tsaya tana tantama akan shin Aisha ce? Ko kuma wata ce mai kama da Aisha? Ga dai kamannin na Aisha a jikin matashiyar budurwar, amma ko da wasa ba a fara kiranta Aisha ba. Da gudu Aisha ta ƙarasa wajen Anty Fadila, ta mamuƙe ta tana ihun murnar ganinta. Ihu ne ya tada Umma da ke barci saboda kanta da ke yin ciwo. Ai Aisha na ganin Umma ta saki Fadila ta je ta ɗare Umma. "Wayyo Umma na, na yi kewarki wallahi." Umma ta rungumi Aisha hawaye na zuba a kumatunta ta ce, "Aisha, da gaske ke ce? Dama za ki dawo gare mu? Shi kenan babu ke babu Bintu?" Mira, Mom, Iftihal na tsaye suna kallon su cikin burgewa. Dad da Naufal Mahir suna ƙofar gida suna jiran a yi musu iso. Fadila ce ta yi masu Mom marhaban, aka shiga da su falon Umma. Aisha sai nan nan take da Umma, sai tambayar Mama take yi, babu dai wanda ya bata amsa. Bayan zaman su ne Fadila ta kawo musu ruwa. Umma kuma ta kira lambar mijinta da Kawu Bilyamin, har da su Kasim yayyinta waɗanda ake ta shirin bikinsu. Aisha ta ƙara faɗin, "Umma, wai ina Mama?"
'Yar dariya Umma ta yi ta ce, "Aisha, Mama na Abuja abinta." "Abuja kuma, Umma?" To.